To, yan uwa masu kallon mu, da fatan an ji daɗin wannan saƙo da kuka ji. Kuma insha Allahu mun gaishe ka Sani Aliyu Ƙofar Ƙaura Katsina. Allah ya saka da alkhairi. To, kamar yadda muka sanar da 'yan uwa cewa za mu buɗe layin mu, kuma insha Allah za a iya fara kira yanzu. Sannan kuma ga saƙonni wanda ya kasance cewa an tuturo mana su ta WhatsApp. Insha Allah za mu fara karanta su ba da wani ɓata lokaci ba. Ga na farko, ga Malam Awwal Yakini Zaria, ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen masu albarka." Daga Awwal Yakini Zaria. To Malam Awwal Yakini, mu ma mun gode ƙwarai. Sai Malam Zakariya Yusuf Badarawa ya ce, "Salam, mu ma muna murna sosai da hukuncin da kotu ta yanke na sakin malam, kuma muna fatan su yi aiki da hukuncin." Wato Malam Zakariya Badarawa kenan yake cewa Allah ya sa su yi aiki da hukuncin da ita kotu ta bayar. Sai Zaharaddin Kazaure yake cewa, "Allah ya saka muku da mafificin alkhairi." Sako daga Zaharaddin Lawal Kazaure. Sai kuma sako daga Nazifi Kazimiya ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Gaskiya ba ƙaramin jin daɗi muke da wannan tashar taku ba ta Alwilaya TV, muna ƙaruwa sosan gaske. Allah ya ƙara taimakonku." Daga Nazifi Ayuba Kazimiya Ɗandume. Sai kuma Hassan Sa'ad Ƙaura ya ce, "Hakika hukuncin da mai shari'a Gabriel Kolawole ya yanke a ranar Juma'a da ta gabata ya sa hantar makiya Sheikh Zakzaki ta kaɗa, domin ɗaya daga cikin maƙiyansa sun ɗumauce da jin wannan hukuncin da kotu ta yanke. Kuma ya zama dole Dogo Ɗan Daura ya saki Sayyid nan da kwanaki 45." Sako daga Hassan Sa'adu Ƙauran Namoda, jihar Zamfara, Najeriya. To ra'ayin Malam Hassan Sa'ad Ƙaura kenan. To insha Allah ga Suleiman daga Katsina nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Suleiman, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Allah ya kan malam, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Ya lamurori kuma?
Wallahi alhamdulillah, ya kuma ƙoƙari, ya murnar mu kuma.
To alhamdulillah. To wani gudunmawa zaka ba mu a cikin wannan shiri namu na musamman da muke yi a yau?
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da Allah ya sa shekara ɗaya da wannan waƙiya wadda ba mu taɓa ganin irin ta ba.
Na'am.
Sannan kuma alhamdulillah, shekaran jiya Allah ya faranta mana rai.
Na'am.
Yanda shi alkali ya hukunci ya ba duniya mamaki.
Na'am.
Alhamdulillah, wannan abun a jinjina ne, a kuma taya dukkan 'yan uwa musulmi na duniya murna.
Na'am.
Kuma Allah ya sa su yi amfani da doka su mahukunta.
To amin amin. Ma muna fatan Allah ya sa su yi amfani da
Allah ta'ala kuma ya kwato mana jagoran mu.
To ilahi amin.
Kamar yadda Malam Mustapha ya mu alƙawari.
Na'am.
Ya ce za mu ji shi a Alwilaya, Allah ya tabbatar mana da haka.
To insha Allah, insha Allah.
Kuma Allah ta'ala ya ƙara ba da kariya ya kuma tsare mamu gidan wannan talabijin mai albarka.
To insha Allah Malam Suleiman. To mun gode ƙwarai da gaske Malam. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Suleiman. To Allah ya saka da alkhairi, mun gode. To insha Allah mun saurari Malam Suleiman kenan daga Katsinan Najeriya, shi ma mun ji irin gudunmawa da kuma irin ra'ayinsa da abubuwan da ya faɗo kuma ya kare mu da shi. To insha Allahu za mu ci gaba da karanta saƙonni da kuma ra'ayoyin masu kallon mu, wanda wannan dan kusan ra'ayoyi ne na masu kallon mu shine muke karantawa, wanda ya kasance mutum yakan rubuto ra'ayin shi ko kuma abin da yake gani ko yake tunani. Mu kuma insha Allah sai mu karanta wa sauran masu kallo da masu sauraron mu su ji wato ra'ayin wannan wato shi wanda ya turo da saƙo ɗin kenan. To sai kuma sauran saƙonni ɗin. To ga shi nan wannan kuma ba dai suna. To wannan lallai ba dai suna a abun nan ɗin, yana dai godiya dai yake yi cewa shi ma yana godiya da irin wannan ƙoƙari da shi wannan gidan TV ɗin yake yi.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai kuma Muhammad Tukur. To ga Alhaji Yakubu, muna da Alhaji Yakubu Zangon Aya daga Bauchi, gashi nan akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Mun wani lafiya.
Alhamdulillah.
Ya farin cikin mu?
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Na shigowar wata mai alfarma da kuma murnar mu da yanke hukunci da aka yi na sai.
Haka ne ƙwarai da gaske, lallai farin ciki bisa farin ciki ƙwarai da gaske.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma Allah ya tabbatar da ikon su fito mana da malam.
To amin amin. Amin amin. To layin Alhaji Yakubu ya yi ƙasa. To ba ma na jin shi yanzu baki ɗaya. To insha Allah, da fatan kila ba mu sani ba ko zai sake dawowa dai, ko kuma kila ko mu sake samun shi Alhaji Yakubu ɗin. To insha Allah, Alhaji Yakubu wato Zangon Aya kenan daga Bauchi. To insha Allah. To nan cikin masu turo mana da saƙo ga Rabi'u Magaji, yake cewa gaisuwa ga ɗaukacin ma'aikatan Alwilaya TV. To muna amsawa Malam Rabi'u Magaji. Sai kuma Malam Halliru ne Ibrahim. To shi ma gashi nan, wato shi ma gaisuwa yake yi da fatan alkhairi, wato ya ce muna godiya, Allah ta'ala ya saka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai kuma Muhammad Tukur Umar Dandume yake cewa Alwilaya sannunku da ƙoƙari, muna jin daɗin wannan shiri sosai, Allah ya taimake ku, mun gode, daga Muhammad Tukur Dandume. To malam, mu ma muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To kusan wa'annan dai yanzu wannan saƙonnin da suka shigo mana ta nan kenan, kuma ga wa'insu nan. To ga kuma Ibrahim Minjibir nan yake cewa salam, ina tabbatarwa da muminai masoya gaskiya cewa yadda Allah ya matsa su suka yanke hukuncin hakan, Allah zai ƙara fin ƙarfinsu wajen bayyana gaskiya da bin umarnin ita wannan kotu insha Allahu, daga Ibrahim Minjibir. To ya ce a madadin dukkan 'yan uwa na garin Minjibir muna godiya ta musamman ga Alwilaya TV da hidima wajen tallata harkar musulunci a Najeriya. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Ibrahim Minjibir, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai kuma wannan, to ga shi nan, shi malamin shi ma sunan bai fito ba. To ya ce muna godiya sosai, Allah ta'ala ya taimake ku. Ya ce barkanku da aiki, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya taimake ku. To mu ma mun gode ƙwarai da gaske. Sai dai nan gaba da Allah sai a ringa ƙoƙarin a rubuta suna. Insha Allah in aka rubuta suna to zai fi kyau, kuma za mu fi jin daɗin karantawa, kuma mu karanto sunan wanda ya rubuto ɗin insha Allah. Ga saƙo daga Bilal Sokoto, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, mu ma muna saurare, muna saurare, mu ma muna saurare, mun gani tsakanin 'yan shi'a da gwamnati wake ok, muna saurare, muna tsaye mu gani tsakanin 'yan shi'a da gwamnati wake bin doka. To ra'ayin Malam Bilal Sokoto kenan. To ya ce ana sun sa ido yanzu su gani cewa to wane ne suke bin doka. To insha Allahu. Sai kuma Malam Abdulsalam daga Libya yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV. Ya ce da fatan za a ci gaba da sa wannan waƙe ɗin mu je. To
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Tijjani daga Libya, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To ya lamurori?
Muna taya ɗan uwa duka musulmi da farin cikin sakin wannan babban malami nan.
To insha Allah. To insha Allah malam.
To kuma mu ci gaba da ƙara haƙuri da abin da muke a cike mana.
Na'am.
Mun ji daɗin haka, mun ji daɗin haka.
Mun ma wannan kotu godiya irin wanda suka adalci ga irin abin da ya faru.
Na'am. Haka ne ƙwarai da gaske.
A huta lafiya.
To insha Allah, to mun gode ƙwarai da gaske.
Allah kara mana, Allah kara mana asiri.
To amma amin, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah, Malam Tijjani daga Libya kenan. Malam Tijjani daga Libya kenan. To sai kuma ga Malam Abdulsalam shi ma daga Libya, shine na fara karanta saƙon shi, sai kuma Malam Tijjani shi ma daga Libya ya shigo. Malam Abdulsalam yake cewa salam Alwilaya, da fatan za a ci gaba da sa wannan waƙen nan da muka ji, dan waƙen yayi daɗi sosai. To insha Allah dai yanda ya kasance a lokacin munasaba ya dace da lokaci din, wato da yanayi din, insha Allah za a sa. Malam Abdulsalam, mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma ga Malama Aisha nan daga Saudiya take cewa salam, muna taya dukkan 'yan uwa na Najeriya da ma duniya baki ɗaya murna da wannan rana mai ɗauke da farin ciki da alkhairi. Allah ta'ala ya iso mana da Allah ta'ala ya iso mana da su Said gida lafiya, ya ƙara musu lafiya, ya ƙara bashi kariya ta musamman. Yana kira ga masoya mu ƙara dagewa da addu'a ga sauran waɗannan kwanaki 45 da suka rage.
Malam.
To Malam Muhammad Awal, barka da warhaka.
To har yanzu kuma ba wani bayani da muka ji, shine me dalili, ko kuna da wani labarin dalilin da ya sa suka ƙi sallama shi har yanzu?
To ai ina fatan kun ji abin da
Sannan bayan haka,
Na'am.
in dai da gaske ne hakan ta kasance, to kaga wannan ya nuna cewa su kansu ba sa bin dokar da suke cewa wasu ba sa bin doka kenan.
Na'am. Na'am, muna jin ka. Malam Muhammad Awal.
To, assalamu alaikum. Allah dai ya karbo.
To amin, amin. Akwai tangarɗar na'ura na sautin Malam Muhammad Awal. Yana magana ne akan cewa har zuwa yanzu da ba a saki. To ga Malam Ali daga Ghana shi ma gashi akan layi. To assalamu alaikum Malam Ali. To Malam Ali, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Amin. Eh. Hello, hello.
Hello, assalamu alaikum Malam Ali, barka da warhaka.
Malam Ali daga Ghana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na gajiya.
Alhamdulillah Malam Ali, ya ƙoƙari? Kana jin mu ko?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Mun gode ma Allah, muna farin ciki bai wanda Allah ya yi mana.
Na'am. Na'am.
Amin alaikum salam. Muna alhamdulillah. Muna farin ciki bai wanda Allah ya yi mana.
Na'am.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To
Alhamdulillah, ina jin ku.
Malam Ali, ka ɗan rage sautin, ka rage sautin TV ɗinka.
Eh. Allah ya sako muna malam.
To amin amin Malam Ali, amma ka rage sautinka, ka rage sautin TV ɗinka, ka rage sautin TV ɗinka.
Allah kuma ya sako muna malam.
To amin amin Malam Ali. Mun gode ƙwarai da gaske. Amma nan gaba ka ringa rage sautin TV ka in kana so kai magana da mu haka, insha Allah magana za ta ringa fitowa. To insha Allah yan da Allah muna roƙon masu kallo duk wanda zai kira haka da Allah ya ƙoƙarin ya rage sautin TV ɗin, saboda wato sautin da ke shigowa daga TV ɗin zuwa waya ɗin shi yake sa wannan tangarɗa ɗin, sai ya ringa ba da echo ko kuma ya kasance ba a jin magana, ko kuma ya ringa cewa magana in ta kai sai ya dawo da ita. Da fatan insha Allah za a kiyaye. To Malama Aisha daga Saudiya ce nake karanta saƙonta, sai kuma Malam Ali daga Ghana shi ma ya shigo cikin ya kira mu ta waya. To tana dai tana bayan ta yi abin tana cewa yan uwa sai kuma a dage da addu'a ga sauran wa'annan kwanaki 45 ɗin waɗanda suka rage mana. Muna fatan Allah ta'ala ya nuna mana lokacin bi haƙƙi sahib al-asr wa zaman. Aji. To insha Allah, wanda kuma yanzu insha Allah sauran kwana 40 da 40, 42 ma za mu ce insha Allah, tun da gashi wannan dare din shi ma ya kasance ya shiga. To Malama Aisha, mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma ga Abdul Shakur ne shi ma yake daga Abdurrahman Suleja. To ga Malam Hassan daga Libya ne shi ma yana kan layi. To assalamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ku da warhaka.
Barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya aiki, ya haƙuri kuma.
To alhamdulillah, mun gode Allah. To Malam Hassan, me zaka ce mana, me zaka faɗi ra'ayinka game da shi wannan shiri namu na yau?
To gaskiya ra'ayina shine gaskiya wannan abin da ma a fili kowa ya san cewa abu ne wanda aka yi na zalunci.
Na'am.
Wanda duk mai hankali ya ga irin wannan irin ta'addancin da aka yi, irin wannan zub da jinin bayan Allah wanda ba su ɗauke da ko hankici wanda za a ce abin da zai cutar da ɗan adam.
Na'am.
Kuna ji na, malam?
Na'am Malam Hassan, muna jin ka, muna sauraron ka, ci gaba.
Ni yaro ne ƙarami wanda na fahimci harkar nan a cikin ɗan lokaci. Allah ta'ala ya nuna min al'amarin tafiyar su malam, wanda yake na taɓa tafiya a cikin wani makon haɗin kai a Zaria, wanda na ga irin yadda ake yin tattakin nan da wurare daban-daban, wanda yake mutane za su fito cikin tsari da masu basu hannu da masu komi da komi, a ƙare cikin mutunci da komi da komi, ba wanda aka zaga, ba wanda aka zubda ma wani abu. Kuma a yau a ce an wanda suke kiwon lafiyar mutane kuma a ce sun tsare mutanen hallau, wanda suke me ake cewa kula da rayuwar mutane da suna nan da haƙoƙin na ƙasa, kuma a ce su suka tare su suka musu irin wannan ta'addancin. Saboda wannan abin da suka yi gaskiya za a iya ce mai ma ta'addanci ne wannan abu. Wanda yake
To Malam Hassan, da yake lokacin namu akwai mutane akan layi.
Kuma wannan shari'ar da aka yi a game da nuna cewa an Gaskiya dama kowane irin alkali ne zai zamna a ce ya yanke hukunci, ko ma a ce dan shodi ne alkalin zai iya yanke hukuncin, haka ne zai yanke hukuncin cewa
Mun gode Malam Hassan. To Malam Hassan, da yake da akwai mutane akan layi, mun gode ƙwarai da gaske.
Munafukai da zalunci.
To mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. To ga Malam Ali Salisu ne shi ma ya daɗe yana kan layi ɗin. Assalamu alaikum Malam Ali. Okay, to Malam Ali ya abun nan. Shi ma Malam Ali wannan ɗin shi ya katse. To insha Allah da yake yau mun ɗan sami abun nan ɗin shiri ɗin haka, wurin fara shiri ɗin namu haka. To lokacin namu da ya riga ya ƙure. Insha Allah ina ganin dududu abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri namu na yau. Insha Allah sai kuma lokaci na gaba insha Allah, da fatan za a ci gaba da bin mu da kuma sauran su wannan shirye-shirye da dukkanin shirye-shiryen da muke gabatarwa. A madadin wanda ya gabatar da shirin Abbas Ladan Magaji da kuma dukkan wanda suka taimaka wannan shirin ya gabata, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.